الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الكرام، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa ma'abutan imani, muna taya ku murna na haɗuwa a wannan rana ta ainihin 14, wato daren nisfu Sha'aban, wanda dare ne mai matukan alkhairi ƙwarar gaske. Muna kira ga 'yan uwa kada su yi sakaci da abin da shafi addu'a da amal da duk wani abu na bautan Allah. Dare ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina innahu huwas samiul basir. Wato Allah ta'ala cikin shi ne Allah ke raba dukkan arziki. Allah ke yin budget kamar da ka san gwamnati ta ƙasa da ko ta jiha, kowa za ta yi budget na dukkan arzikokin wannan zamanin. To kowa wannan rana ake rubuta arzikin shi da alkhairin da zai same shi da abubuwa dai daban-daban. Saboda haka kar mu yi sakaci. A gurguje, akwai amal masu yawan gaske wanda ke buƙata an yi dubin fatu zai gansu masu yawan gaske, amma na tsakuro kamar 12 daga ciki. A gurguje, ana so a yi wanka a wannan ranar, wato da daddare. Ana so kuma a raya daren da ibada. Da aka ce raya dare, an bashi buɗe ne, komi kana yi, ka kwana karatun Ƙur'ani da sauka, ka kwana sallah, ka duk dai abin za ka yi. Sannan aka kawo ziyarar Imam Hussein alayhi salam, wanda yau insha Allah Karbala za ga ta ɗinke ɗab, babu hanya, kilomita da daman gaske za ga duk an kai ziyara. To amma ana yin ziyarar shi daga nesa. A nan ka ɗauki ziyarar Imam Hussein alayhi salam ka karanta. Kuma in so samu ne a daina barin iyali, ya zama ana yi cikin iyali, yara da matan aure da sauransu. Sannan akwai addu'a wadda ake, ita ma tana da yawan gaske, in aka dai bin fatu za a ganta, ita bai kamata mu kawo nan ba. Sannan akwai salawatu sha'abaniya, salatotin watan Sha'aban. Akwai kuma ainihin du'a Kumail, ita ma ana son karanta ta a wannan dare. Sannan ana son kuma tasbihatu Sha'aban, shi ma ana yin su kullum. To wannan rana ana son a lillinka su, a yi da yawan gaske. Akwai sallah raka'a biyu bayan sallar isha'i. Raka'a ta farko Fatiha da Ƙulya, Qul ya ayyuhal kafirun. Ta biyu Fatiha ɗaya, Qul huwallahu, sai kuma sai ke tasbihu Zahra salamullah alaiha, shine ka yi ainihin Allahu akbar 34, alhamdulillah 33, subhanallah 33. Sai kuma tana da addu'a, ita ma ana addu'a mai yawan gaske a bayanta, ko babu dai in kai wannan suna da matuƙar muhimmanci. Akwai kuma salatu Ja'far Ɗayyar wadda ake ce salatu tasbih, ita ma ana yin ta, ana karanta ainihin raka'an farko Fatiha da Izazul, ta biyu Fatiha da Wal'adiyat, ta uku Fatiha da Suratul Nasr, sai ta huɗu Fatiha da Qul huwallahu ɗaya ɗaya. In ka karanta Fatiha da sura, wato ta farko Fatiha da Izazul, sai ka tasbihi ainihin 15, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15, sai ka ruku'u kai 10, ka dago daga ruku'u kai 10, kai sujuda kai 10, ka dago daga sujuda kai 10, ka kuma sujuda kai 10, ka ɗauko daga sujada kai 10, sai ka kai Fatiha da sura, sai ka kuma karanta tasbihi ainihin 15 kamar yadda kai raka'a ta farko. Shi ma ana yin son wannan. Sannan akwai addu'a ta musamman da ake, tana nan aka duba Fatihu za a ganta saboda tana da yawan gaske, mun ɗan tsakuro ne. Sai na ƙarshe akwai raka'a huɗu da ake yi, ita kuma kowace raka'a ana karanta Fatiha da Qul huwallahu sau ɗaya, duk a cikin wannan daren. In wata ruwaya kuma ta kawo Fatiha da Qul huwallahu ɗari ɗari. Ana son a yi wannan ya zama an yi addu'o'i. Sannan irin yinin gobe ana so a tashi da azumi. Sannan kuma ana so a yi du'a Ummu Dawud, kamar yadda ka san an yi shi a watan Rajab. Du'a Ummu Dawud an yi ta ranar 15 ga watan Rajab, ana yi 15 ga Rajab, 15 ga Sha'aban, 15 ga Ramadan. Suna da matuƙar muhimmanci, kada a yi sake da su. Sannan akwai wata falala ta Ayatul Kursi wanda ake son ya zama an karanta ta a ko da yaushe ake ita, wannan ba a ƙayyade wata rana ba. Na zan so in faɗo wannan saboda fa'idar ta. Akwai wani bawan Allah da muka kai mu ziyara, an irin kidnapping ɗin sun kama matar shi da iyalin shi guda. To bandit ɗin suna son kuɗi da yawa wurin shi, shi kuma baya da shi, dan miliyan 10 suka nema, ko ɗaya bai da shi. To da muka je muka same shi, alhamdulillah malamai sun ba da gudunmuwarsu da yawa. Mu ma da ke dai alhamdulillah bisa almajirancin mu muka ce ya je karanta. Ya zo a ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam da Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam, yana nan cikin Sahifa Jami'a in ka duba, ya ce wanda ya karanta Ayatul Kursiyi kafa 70, amma ta 70 ɗin ta hito kana gama ta rana na yin zawal, kamar a ce 12:30, kana gama ta rana ta yi zawal. Misali za ka yi timing minti nawa kai karanta kafa ɗaya, In minti 1 kake, sai ka lissafa minti 70, sai ka fara kamar 11:25, za ka ga ta 70 ta ƙare ainihin zawal. To aka yi ta, insha Allah ta'ala, Allah ta'ala zai bada mafita. To shi ma dai da yayi, Allah da ikonsa sai gashi ya sami iyalin shi ta dawo, tana zaune kawai ta an ce tashi ki tafi. Ta ɗan ji tsoro ta miƙe, ana gadin su ba su da ikon miƙa. Ta ga ba su ce komai ba, ta ɗan motsa ta ga ba ce komai, ta zo gaban su ta tsaye ba su ce komai, sai aka ce wuce ki tafi. Ta shiru, sai aka ce i sauri ki tafi gida kawai. Kawai sai ta zo gida, yana zaune kawai sai ganshi da ita da ɗiyar shi sun dawo. Saboda haka suna da matuƙar muhimmanci, ana yin su ne a kowace rana. Saboda haka wanda Allah ta'ala ya ba iko bai kamata ya yi sakaci da wannan ba, kuma a sanya 'yan uwa addu'a, a sanya jagoran harka addu'a. Lalle da 'yan uwa da al'ummar musulmi ana cikin yanayi na halin da ake ciki dai, to a dai sa mutane addu'a da kuma neman Allah ta'ala ya haɗa kan 'yan uwa. Allah ta'ala ya ƙara masu sai da hafizahullah lafiya. Da wannan nake taƙaitawa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.